Assalamu alaikum, barkan ku da zuwa tasha ta Matakai ta Online Tech, inda muke kawo muku duk sabon ci gaba ta fannin technology ta da online businesses. Idan wannan shine farkon zuwan tasha ta mu, kada ka manta ka danna subscribing, sannan ka danna alamun ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗora. Mun gode. Idan ba ku manta ba, jiya mun aje wannan link ɗin a cikin Telegram channel namu, wanda wasu da dama sun fahimci yadda za su yi registration, su je kuma su fara danna AI ɗinsu ya fara musu running. Wannan update ne mai kyau wanda kuma za ka samu alkai da shi, ko dai kai depositing ko kuma kai samu referrals ka yi na kyauta. Kowane daga biyu za ka iya yi. Duba da wannan sabon update ne, idan ka ga cewa kana da kuɗinka, za ka iya ka je kai depositing, wanda kuma lafiya lau za ka rinka abin ɗinka. Duk after 24 hours za a dawo maka da capital ɗinka tare da kuma profit ɗinka. So idan farko ka zo kai registration, abin da za ka yi na farko shine, bayan ka yi registration, ka fara samu ka je kai KYC ɗinka domin ka tabbatar da cewa ka samu a karbuwa a wannan platform ɗin. Saboda idan baka yi KYC ba, ko ka je ka yi referral ka tara abubuwa da yawa, za ka ga cewa ka kasa cirewa. So shawarar da zan ba da na farko, idan kai registration, kai tsaye ka danna wannan wurin, gashi nan inda taba asset. Kana taba wannan wurin inda taba asset, zai buɗe maka kamar haka. Idan ya buɗe maka, za ku ga cewa a nan wurin ni saboda yanayin mutane suna ɗan dama wurina, gashi nan SRC na har ya kai kusan 34,000, a kusan ya kai kusan 345,000, sannan kuma USDT nan wurin ya kai almost 17,000. So kai tsaye idan ka zo nan wurin, sai ka taba ga wuri nan wurin inda na ɗan pointing, zaka kama alaman wani ɗan settings wurin, sai ka taba shi kama haka. Idan ka taba shi, zaka ga nan wurin an rubuta maka, gashi nan wurin, safety certificate. Kawai sai ka taba shi haka. Na san wasu za su ce su ai nan wurin nan za ka ga option guda biyu ne kawai. Za ka ga option guda biyu ne kawai, ni na riga na shiga, ba za su bani dama ba. Za ka ga option guda biyu, driving license da kuma passport. Kawai kai ka zaɓi passport ɗin. In ka zaɓi passport, sai ka ɗauko national ID card ɗinka, nan ka sanya lambobin national ID card ɗinka, nan kuma ka ɗauki gaban national ID card ɗinka, ka tabbatar da ka ɗauke shi da kyau lafiya lau. Nan kuma ka rubuta sunan da duk ke jikin wannan national ID card ɗin, complete ɗin shi da capital letters. So da kayi wannan, kawai zaka danna, akwai inda zaka danna. Kana danna wannan wurin, shikenan, za su ce maka za su yi maka verification, za su yi review. Da zaran sun gama yi maka successful, za ka ga cewa nan wurin ya rubuta verified. So da kayi wannan ma, ba sai ka tsaya ka gana ya nuna maka mai verified ba, kawai ka ƙyale shi, insha Allahu za su yi maka verification. Sauran ba wasu abubuwa ba ne. Nan inda zaka sa wallet address ɗinka ne, alal misali zaka taba shi haka. Idan ka taba shi, zaka zo ka ga wani wuri, gashi nan wurin add. Kana taba wannan add din, sai ka je ka ɗauko TRC20 ɗinka a cikin Binance ko kuma wata exchanger ko Bybit, wata dai exchanger wacce kai da ita. A nan sai ka sanya wallet address ɗinka. Idan kuma QR code ɗin zaka sa, sai ka sa shi nan. Idan kuma zaka sai nan kai ka ɗan rubuta remark, kawai kana iya rubuta TRC20. Nan wurin kuma payment password ɗinka, wasu registration dama ka sa payment password, so shi zai hau a wurin, kawai zaka sanya, sai kawai ka danna wannan submit ɗin. So wa'annan su ne hanyoyin da zaka bi ka adding wallet address ɗinka a cikin wannan platform ɗin, wanda kuma da kayi withdrawal, insha Allah ka sa payment password, idan ya kai minimum withdrawal, zai tafi maka automatic. So bayan nan wurin duka, idan kai wa'annan abubuwan, abu na biyu da zaka yi shine sai ka taho nan wurin, za ka ga cewa za su baka wato 10 dala. Kun ga za ka zanga nan wurin, gashi nan AI cycle one day, wanda kuma zai taimaka tun daga dala 10 har zuwa dala 1,000. A nan wurin kuma za ka ga za ka samu 0.3% na wannan dala 10. So 0.3% na dala 10 za ka rinka samu after 24 hours da after 24 hours, idan iya abin da ke gare ka kenan. Alal misali, a ce nan kana dala 100, ka zo ka sa dala 100, za ka ga cewa za ka samu 0.3% na wannan dala 100 a wato a cikin AI na farko kenan. Idan ka taho nan wurin kuma AI na biyu, za ka ga cewa shi kuma zai fara maka ne dala 20. A dala in ka sanya dala 20 abin da ya sama, so kullum za ka rinka samun 0.6%. So duba da yadda suka kawo wannan yan percent din yan kaɗan yan kaɗan, shine muke tabbacin cewa wannan platform din insha Allah zai daɗe sosai, mutane za su amfana da shi sosai, kuma za a ci riba shi sosai sosai. So idan kuma ka taho nan ƙasa, za ka ga cewa last last abin da ke gare su, wannan cycle din shi na 30 days ne, sannan kuma zai fara $10, sannan kuma 0.6. So a advisory gaskiya mutum kada ba sai ka je ka sanya wannan 30 days din ba. Cikin bidiyo kawai za ka iya ka rinka yin ɗaya, ko kai wannan ko kuma kai wannan. Wannan shi yana da wato a kusan 6%, wannan kuma yana 3%. Wannan zaka iya fara da $20. So amma su da yake abin da suke ba da $10 ce suke ba da kyauta kai tsaye, sai dai ko in ka tara har ya kai 20, kana iya kuma ka komo na ƙasa. Amma dai yanzu da kai registration kyauta, abin da za su baka $10. Ana baka wannan $10 din kawai da ka shigo da nan komai da komai, sai ka taɓa wannan wurin AI din. Kana taɓa wannan AI din, za ka ga a alal misali ni ba zai buɗe ba saboda na riga na yi activating na yau. Amma kai ma da ka taɓa shi, kana zuwa ka taɓa nan join. Idan ka taɓa join, zai buɗe maka wuri, zaka je ka sanya 10, zaka sa $10.
In ka sa $10 ɗin da ita ke gare ka, kawai sai ka sanya a wato password ɗinka. Kana sa password ɗinka, sai kawai ka danna a join. Da ka danna join, insha Allah zai fara running. Idan ya fara running, wanda zai 24 hours, kuma zai baka percentage ɗinka na wannan $10. Tunda kun gani, gashi na wannan wurin yana running, shi yasa ba zan iya sake shiga ba. Amma dai gashi nan abin da ya bani ne yau. Sannan kuma yanayin mutane idan suna joining, za a ƙara maka wannan coins ɗin nan ma, kuma zai ƙara generating, zai ƙara hawa. So duka wannan bai da wani wahala, ba wani abu ba ne mai wahala, yana da matuƙar sauƙi sosai, wanda kuma za a samu alkai da shi sosai. Za ka iya ka yi da na free, na kyauta ɗin da aka baka, ko kuma kai ka ƙara depositing irin ya kai $20 ko $30 ko $100 domin ka rinka samu sosai, saboda wasu ba za su iya referrals ba, sun fi son kawai abin da za su sanya domin su ci gaba. So wannan duka zai maka wa'annan insha Allah. Sannan kuma zan gwada muku, in kuma kana so ka ɗauka link ɗinka domin kai ka tura ma wasu, kai ma za ka zo kawai a shiga, gashi nan wurin invite friends. In ka taɓa invite friends, zai baka damar ka ɗauki link ɗinka. Gashi nan, kawai kai copy link ɗinka, shikenan. So kamar yadda kuke gani a nan wurin, wasu sun yi registration amma kuma ba su je sun yi activating AI mine ɗinsu ba, kamar abin da na gwada yanzu. Kun ga wannan, gashi nan, nan ya nuna 0, nan 0, nan kuma gashi nan duk gasu nan. Wasu da dama sun yi registration amma kuma ba su yi activating ba. Wannan kuma ya yi registration tun jiya, gashi ya activation, ya samu 0.03. So dukkan su za ka ga cewa gashi nan da dama. So gaskiya wannan shi ma gashi ya samu 0.05, maybe yana da mutane ƙarƙashin shi. So a gaskiya idan dai kai registration, so ka samu ka je kai activating kamar yadda na gwada muku, babu wani wahala. Duk abin da baka gane ba, ka je cikin Telegram channel namu kai tambaya, insha Allahu za mu gwada maka ga yadda abin yake da komai da komai. So za ku ga cewa nan duka gashi nan wanda dai mutane suka yi ƙarshen mu ne. Sannan kuma a wannan platform din za ka ga cewa ga link din shi nan. In kana so ka registration, da ka shigo cikin Telegram channel namu, gashi nan wurin, kawai zaka danna kan shi. Kana danna kan shi, bai da wani wahalar registration, yana da registration mai sauƙi. In ma baka cikin Telegram channel namu Kaita Online Tech, kana zuwa ka buɗe wato Telegram, zaka kawai kai searching Kaita Online Tech. Amma sai dai akwai a wato scammers da suka je suka yi irin a Kaita Online Tech din mu, suka ɗauki hoton mu da komi da komi. Sai dai mu namu muna da subscribers kusan guda 2,000, su kuma nasu bai kai haka nan ba. So dan haka a haka zaka gane su. So idan ka taho nan ƙasa, zaka ga cewa ga withdrawal proof da muka aje, wanda aka yi withdrawal, aka yi testing withdrawal da komai da komai. Gashi nan wurin mun aje, wanda ka tabbatar da cewa withdrawal yana fita ba tare da wani ɓata lokaci ba. Gashi nan wurin on 19 aka yi withdrawal. In kuka lura, gashi nan 19, gashi kuma an yi withdrawal na $15, amma kuma a $14 ya shigo. I think suna ɗaukan charges. So kaga wannan abu ne wanda insha Allah za a samu alkhairi da shi sosai, wanda kuma duk abin da baka gane ba a cikin wannan bayani da muka yi a cikin wannan bidiyon, kai tsaye zaka iya ka tambaye mu domin maka karin bayani. So insha Allah anan za mu tsaya da wannan bidiyon. Idan wannan shine farkon zuwan ka ta mu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗora. Mun gode.